Akwai ɓangarori guda biyu da muke bishara a matsayinmu na Ikkilisiya Baptist a Najeriya. Muna aikin bishara cikin gida a Najeriya. Sa'annan kuma a ƙasashen waje akwai wasu wurare da muke shiga domin mu yi bishara. Muna da mishinarai waɗanda suka ba da kansu iyalai domin su yi aiki a nan cikin gida. Muna da kuma waɗanda suka ba da kansu domin su yi aiki a ƙasashen waje. So a lokaci daban-daban muna ƙarfafa wannan zance. Idan ya zo a wata na uku kamar wannan, duka ikkilisiyoyi na Baptist, yana yiwa wasu yau, yana yiwa wasu lahadai da suka wuce, yana yiwa wasu lahadai guda biyu da suke a gabanmu, za su jaddada wannan aiki, amma wannan mu shine zarafinmu. A wata na uku, mukan ba da labaru, mu faɗi ababe da ya shafi yanayi na bishara da muke yin shi a cikin gida Najeriya. A wata na 11, mukan ba da labaru, mu faɗi yanayi na bishara da muke yi a ƙasashen waje. So a wannan wata za mu tabo al'amura da suka shafi yanayi na cikin gida. Baicin wannan za mu raba slides ɗin a platform namu domin mu yi addu'o'i musamman domin mishinarai waɗanda suke cikin wannan aikin. Takenmu na wannan shekara shine faɗaɗa mulkin Allah ta wurin addu'o'i da azumi. A wata taswira da ke akwai, an nuna mana irin faɗin wurare da Ikkilisiyar Baptist ta sa ƙafa domin wannan aiki na bishara. Wannan taswira da ke a bango yana bayyana mana wurare da muke da filaye na mission mission, muna da missionarai, muna da mutane, fastoci da suka bar gidajensu sun sadaukar da kansu domin aiki. Sun bayyana mana wasu wurare da muke da makarantu na musamman domin koyar da mutane ko almajiratar da mutane da suka yi niyya na tafiya cikin Kiristanci da kuma waɗanda suke da niyya domin su yi wannan aiki na bishara. So wannan taswira ya bayyana faɗin inda muke a Najeriya. Na biye da wannan kuma, a wannan wata muna da wurare guda biyar inda za mu ƙarfafa wannan zance a wannan shekara. Na farko, akwai wurare da muke aiki a ƙasar Maiduguri a jihar Borno. Akwai inda muke aiki kuma a Malumfashi a jihar Katsina. Akwai kuma wurin da muke aiki a wajajen Delta. Haka nan akwai wurare da muke aiki a wajajen Imo da dai sauransu kamar da taswiran ya bayyana. Zan taɓo kaɗan-kaɗan. A waɗannan wuraren akwai mutane da suka ba da kansu domin su yi wannan aiki. Na farko, akwai wuri da muke ce da shi Sagbama. Wannan wuri na Sagbama yana nan a ƙasashen gabashi haka. Aikin nan ana yin shi ne tsakanin al'umma na Ijo da Isoko da kuma Urhobo. Waɗannan mutane suna nan a ƙasashen wajen jiha ta Delta State. Shi missionary mai suna Reverend Solomon da matarsa su ne suke aiki a wannan filin shelar bishara. Suna zagaye tsakani suna aikin bishara. Ba za mu shiga da zurfi mu ba da labarin ba, amma akwai bukatu da dama da suke buƙata mu taimake su da addu'o'i. Suna buƙata su sayi wurare, suna bukatan irin jirage na ruwa domin wancan wurin akwai ruwa da dama domin ya iya taimaka musu su kai bishara zuwa ungowi. Inda kuma babur zai iya zuwa, suna bukatan taimako na babur da su janareto da kayan kide-kide da dama domin su tabbatar da cewa sun ida da wannan aiki. Suna bukatan kayayyaki da ya shafi yanayi na almajiranci da suke tunanin a goyi bayansu da su. Sashin bishara na biyu kuma yana nan a Katsina a wajen Funtuwa. A nan ya haɗa da Hausawa da kuma Fulani da kuma Katsina, hakan nan kuma da Maguzawa. A missionary da ke aiki a wannan wuri ana ce da shi Oluwagbemi, shi ne yake aiki a wannan wuri na Malumfashi a Katsina, wato wajajen Funtuwa. Yana bukatan mu taimake su da goyon baya na addu'o'i domin aiki da ke a gabansu ya ci gaba. Sun mai da hankali sosai wajen aikin bishara da kuma almajiratar da mutane. Suna da bukatu, amma kafin nan bukatun, sa'a da na ambaci Katsina za a gane cewa musulunci ya mamaye wannan wuri. Hakan nan kuma akwai jahilci da dama. Mutane da dama ba su samu karatu ba, suna bukatan karatu. Za mu kuma gane cewa akwai tsanani da yawa sosai ga dukkan waɗanda suka yi imani ga Isa Almasihu, waɗanda suka karɓi Yesu Kiristi ya zama Ubangiji da mai cetonsu, ba sa samun shi da sauƙi a waɗannan wurare. Suna bukatan goyon bayanmu na addu'a. Hakan nan suna buƙata a tallafa musu da su babur, gidaje na inda missionarai suke zama, da sa cinge ko fence domin a zagaye wannan wurare. Suna bukatan taimakawa domin gina wa'annan makarantun mission Da ayyuka da dama da suke a nan gabansu. Filin bishara na uku kuwa shine Oguta Emeku. Har yanzu wannan wuri bai da dai matsala da ƙalubale sosai da sosai, domin nan idan akwai wani abin da ake yaƙe shi shine a yaƙi al'adun gargajiya da addini na gargajiya. Kiristanci ya ɗan yawa a wurin nan, sana al'adun gargajiya suka bi, musulunci dai bai shiga wurin nan sosai ba. Amma duka wannan kashi 20% na mutane da suke wurin suna buƙata mu yi musu bishara. So da yardan Allah za mu iya zagaya wannan wuri mu gama gaba ɗaya. Shi Reverend and Mrs. Shegun Odedokun su ne suke aiki a wannan filin shelar bishara. Suna buƙata mu tallafa musu da kudade sa'a da suna son su saya filaye da kuma projectors da laptops da musical instruments, kayan kide-kide. Suna bukatan ababe kamar waɗannan domin su tabbatar da cewa sun idar da bisharansu. Sa'annan a jihar Borno cikin Maiduguri nan ma muna da aiki tukuru sosai. Bincike ya nuna cewa Christianity a jihar Borno 18%, musamman cikin garin Maiduguri. Cikin garin Maiduguri dai 18% ne kawai muna da Krista. Al'adu na gargajiya sun kai kaman kashi 7. Sa'annan musulunci ta mamaye kashi 85 cikin garin Maiduguri. So akwai aiki a wannan wurin. Idan ba mun yi musu bishara an nuna musu haske ba, shi yasa wasunsu da aka cusa musu wata ra'ayi sun ɗauka cewa ta jini za a raya da addini, ta tsanani da wulakanci za a raya da addini. Kun ga dai irin al'umma da suke a wannan wuri, suna buƙata mu tallafa musu, mu taimake su wajen aikin bishara. Shi Reverend Matthew, John Matthew da iyalinsa su ne suke aiki a wannan wuri ko wannan filin shelar bishara. Bari in gangara zuwa gaba da sauri domin lokaci ya riga ya yi gaba da mu. Yaya za mu iya gudanar da wannan aiki? Yana buƙatar haɗin hannunmu, yana buƙata mu haɗa kai, yana buƙata da ni da kai mu yi tafiya tare domin mu tabbatar da mun isar da wannan. Now, a shekarun baya an ƙarfafa cewa ta naira ɗari ɗari, naira goma goma za mu iya yin wannan aiki, amma gaskiyan shine naira 10 ya tashi aiki a Najeriya. Yanzu mun ce akalla naira 100, ɗan naira 100 dai ana iya ɗan rikewa ko? In wani ya maka kyautar naira 100 kan za ka ɗan riƙe da ɗan godiya. So mun dawo naira ɗari ɗari cewa ba idan za ka iya goyi bayan wannan aiki domin wuraren nan bishara ya kai. A wata ɗaya ka ba da gudumawa naira 100. Wani zai ce bari zan ba da naira 200. Akwai 200 a wurin ko? Akwai 200. Idan za ka ba da 200 a kowane wata, a shekara nawa kenan kuɗinka? Kuma za ku yarda da ni cewa 2,400 dai, ya wuce. Akwai 500 a wata. Wanda zai ba da 500 a wata, a shekara nawa kenan zai bayar? In ka ba da 6,000, to ka yi iya naka gwalgwado kenan. Akwai wanda in Allah da yana tunanin shi zai ba da naira 1,000. Idan muka yi haka, Ubangiji Allah zai mana albarka. Muna buƙata mu goyi bayan wannan aiki. Allah na buƙata hannunka, Allah na buƙata hannunki, Allah na buƙata hannunka. Kwanaki na mana alkawari zan nuna mana shaidan wannan abin da ya yi. A lokaci ma ba mu kai naira ɗari ɗari ba, ba mu kai naira ɗari biyu ba, ba mu kai naira ɗari biyar biyar ba, ba mu kai naira dubu ɗaya ɗaya ba. Ana emphasizing naira 10, naira 20, naira 50. To ga abin da naira 10, naira 20, naira 50 ya mana. Akwai gidaje da aka gina da naira 10. An gina gidaje masu kyau, mishinarai na zama a ciki. Akwai filaye na bishara da aka saya. An sayi filaye inda za a yi ikkilisiyoyi, inda za a yi gidaje na mishinarai. Wa'annan filaye an sayi su a lokacin naira goma goma, a naira ashirin ashirin. Gidaje masu kyau kyau an gina su. A Pankshin akwai wani gidan tsohon shi ma an sake gyara shi haba. In ka ga yadda gidan ya yi haske sosai ba kaɗan ba. A waɗannan wuraren da naira goma goma nan an sayi su babur, su babur, su babur, babur mashin na hawa kenan ko? An saye su da dama, an baiwa mishinarai domin ya taimaka musu zuwa wurare na karakara. A naira goma goma a lokacin an saye su jip jip, motoci manya manya. Wa'annan motocin da gudumawa naira goma goma, naira ashirin ashirin a lokacin da ana zamanin naira 10, ana zamanin naira 20. Amma kusan cewa ya riga wuce ko? Ashe idan ka ba da naira ɗarinka, naira ɗari biyunka, naira 500 naka, 1,000nka, za a yi ababe da suka fi ƙarfin wannan. Ga su account numbers Idan za ka yi transfer ne ma direct kenan, in za ka yi transfer na 6,000 ka, ka yi direct ka rubuta a wurin, ka ce naira 500 biyar na kowane wata. Ina tabbatar maka shekara mai zuwa sunanka za a wallafa shi a duka Baptist, duk inda akwai Baptist a Najeriya za a karanta sunanka. Because ba sa joking da keeping record. Za su rubuta sunanka su ce wai ne kaza ya ba da kaza. Bari sunanka ya shiga tarihi, bari sunanka ya shiga tarihi. Ina addu'a cewa Ubangiji Allah zai samu goyi bayan wannan duka cikin sunan Yesu. Baicin wannan muna ba da goyon bayan nan namu ta wajen baiko da zakka, inda ake ɗauki kaso 20 cikin duka abin da muke bayarwa a tura shi zuwa convention, sa'annan a can kuma ana amfani da shi domin wannan aiki. Na gaskanta cewa wannan sashen Hausa ba za a manta da mu a baya a bishara ba a cikin sunan Yesu.